Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa daga karɓan wannan sako da muka yi. Kamar yadda na shaida muku kafin mu je a hutun rabin lokaci na zango na farko, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja a cikin shirin na Sharhin Jaridu, shiri da ke zuwa muku a kowace rana tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 10:30 na safe. Sunana Muhammad Ammar, jagoran shirin na wannan rana na Laraba, 5 ga watan Agustan 2026, wanda ya daidai da 21 ga watan Safar 1448 hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu shiga shirin, wato za mu shiga zango na biyu na cikin shirin, inda za mu tattauna da bakon da muka gayyato a wannan rana ta Laraba. Ga wasu zai iya kasancewa bako, amma ga wasu zai iya kasancewa sun san sunan shi a wasu kafafen yada labaran. A yau muna tare da Honorable Sani Dan Audi Muhammad, mai sharhi kan harkokin jama'a kuma jagoran matasa ne, kuma mai wayar da kan al'umma akan siyasa, kuma ya kasance ƙwararren masanin ƙididdiga ne wanda ya samu digirinsa na farko a fannin ƙididdiga daga Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a jihar Bauchi, kuma ya yi diplomansa a wato a Polytechnic ta mallakin jihar Plateau. Har wala yau ya an san shi da amfani da bayanai da hujjoji wajen nazarin siyasa, sharhin al'amuran jama'a da kuma wayar da kan al'umma da kuma wayar da kan matasa a baki ɗaya. Kuma a halin yanzu shine kakakin Majalisar Matasan Najeriya ta jihar Bauchi, wato majalisa ta huɗu kenan. Kuma baya ga haka ma yana riƙe da wasu mukamai a wasu ƙungiyoyin matasa, duk dai a inda aka fi sanin sa da wasu kungiyoyi ma mabambanta. Har wala yau yana bayyana kafafen yada labarai domin sharhi. To wannan shine wanda muke tare da shi a cikin wannan gida namu na Kaftan TV Hausa a cikin shirin na Sharhin Jaridu, domin tattauna wasu daga cikin kanin labarai da muka karanta a wannan rana, ko kuma maudu'in da muka zaba domin tattaunawa da shi, wato maudu'i kan tsaro da siyasa, ina gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta nufa tsawon shekaru 3 da take kan mulki zuwa yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna yi ma babban bakonmu barka da zuwa Kaftan TV Hausa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To muna muku barka da zuwa, kuma muna godiya da amsa gayyatar mu da kuka yi. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsunduma cikin shirin. Kun ga yadda muka karanto muka kanin labarai mabambanta, kuma abin da ya fi ɗaukar hankali a wannan rana shine ƙarin albashi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da kashi 80 ga rundunar sojin Najeriya, inda aka ce yanzu ƙarin albashin a shekara zai tashi daga naira sama da biliyan 600 har zuwa kusan naira tiriliyan 1 kenan. Inda wasu tsaffin janar-janar suka jinjina shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da ƙarfafa shi akan ya kuma shigo da wato kayayyakin zamani domin tunkarar matsalar tsaro da ake fama da shi. Har wala yau an ce wannan karin albashi zai fara aiki ne a 1 ga watan Satumban 2026. To wannan kusan duk jaridun da muka karanta a yau yana ɗauke da wannan labarin, sannan kuma da wasu labarai a mabambanta. Ba tare da ɓata lokaci ba, Honorable, muna sake amfani da wannan dama domin yin godiya ga amsa gayyatar mu da kuka yi. Za mu tsinduma cikin shirin namu a yau, kuma za mu dan fara magana ne dangane da shi wannan karin albashi da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ma sojoji daga kashi 30 har zuwa kashi 80. Ya kake ganin tasirin wannan karin albashin, musamman a yanzu da Najeriya take fuskantar matsalolin tsaro, kuma nan da can akan kama wasu sojoji da suke amfani da kakinsu ko mukamansu wajen sai da ko kaki ga waɗanda ake zargi da 'yan ta'adda ne, wanda wasu suna danganta hakan da saboda babu albashi mai kyau ya sanya wasu daga cikin sojojin suke aikata hanya? To ya kake ganin wannan ƙarin albashin zai yi tasiri wajen yaƙi da matsalar tsaro da ake fama da shi a ƙasar nan?
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko abin da nake son al'umma, musamman al'ummar Najeriya, su fahimta shine ka ce wani su akan samu saboda har yanzu zai zama
saboda kwanakin nan an ga yadda hedkwatan sojin Najeriya suka fitar da hoton wani soja, suna zargin shi da cewa yana aiki a ɓangaren kakin sojojin Najeriya, kuma ya karkatar da wasu kaki ya sai da mai 'yan ta'adda. Wasu na alakanta haka da
idan misali ya aka haka ya faru, bare zamanto a ce gaba ɗaya an alakanta shi da hukumar misali sojin Najeriya ba. Kuma abin da nake son al'umma su fahimta shine duk lokacin da ka shiga misali wani aiki da ya shafi gwamnati, wannan amana ne na al'umman kasa, kayi rantsuwa. So baka da hujja ka ce saboda misali ko da ƙarancin albashi ne ka ce za ka ɗauki wani kayan gwamnati misali ka sayar. Wannan kenan. So Mu dawo akan wannan karin albashi da mai girma shugaban kasa ya yi. Abinda in ka duba a kullum shi mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, tun da ya zama shugaban kasa, wurin maganan abin da ya shafi wato kuɗaɗe da suka shafi harkan tsaro, zan iya ce maka bayi wasa da shi. Saboda in ka duba daga shekara 2023 zuwa yau, in ka je ka bincika za ka fahimci wato shi wato budget na harkan tsaro kullum shi ya fi kowanne yawa, saboda irin muhimmanci wato da gwamnati ta ɗau ta bayar wurin tabbatar da cewa irin an kawo ƙarshen wannan matsalan tsaro da al'ummar Najeriya suke fuskanta, musamman a arewacin ƙasar nan. To amma ni a kullum abin da nake son al'ummar Najeriya kullum, musamman mu mutanen arewa, mu fahimta shine abin da shafi harkan tsaro ɗin nan yana nan a matakai daban-daban. Akwai abin da gwamnatin tarayya za ta iya yi, akwai abin da gwamnatin jihohi za ta iya yi, akwai abin da mu kanmu musamman matasa misali za mu iya yi, akwai abin da wato malaman addini da kuma shugabanni na gargajiya, wato
Shugabanni tun daga matakin ƙasa har zuwa sama, malaman addini, shugabannin gargajiya, sarakuna da dai sauransu.
Da sauransu. Domin duk lokacin duk kuɗin da misali gwamnatin tarayya za ta cire a Abuja ta ce ta bayar saboda a yi amfani da shi wurin misali yaki da, saboda wannan matsalan tsaro din yana nan daban-daban. Misali in ka ɗauki abin da ke faruwa a wasu jihohi kamar irin su Taraba, Plateau, Benue, ba za ka haɗa shi da abin da ke faruwa a jihohin arewa maso yamma ba misali.
Wato matsalan tsaron ya kasu mabambanta. Abin da ya haifar da matsalar tsaro a jihohin gabas yana da bambanci da abin da ya matsalar da tsaro a jihohin tsakiya da kuma arewa maso yammaci.
Kwarai da gaske. Nan za ka samu akwai rikici ne wanda tun ya kai shekara kusan 25, tun 2000, shekara 2001 misali, na kamar na jihar Plateau ɗin nan, wanda ya shafi rikici ne na kabilanci da addini. So kaga in ka tafi arewa maso gabas, za ka samu shi rikici ne wannan da ya shafi yan Boko Haram misali. Sannan ka dawo arewa maso yamma, wannan za ka samu rikici ne da ya shafi mutane masu garkuwa da jama'a don neman kuɗin fansa. To kagan duk kuɗi da gwamnati za ta cire, masala yanda wato abinda za a yi amfani da shi misali a jihohin arewa maso yamma, ba in ka kawo shi jihohin arewa da tsakiya ba zai amfani ba. So dole sai zan tuna akwai lokacin da shugaban kasa ya je jaje a jihar Plateau. A tun in ka tuna jaridu duka sun yawa, gidajen TV sun ɗauka, ai ka ji maganan da ya ce dole mutane wato manya-manyan masu ruwa da tsaki na jihar sai sun koma sun zauna, domin su ne za su iya
Su suka san ruwa da tsakin matsalolin, kuma su suka san yadda ya kamata a ce sun
daga ina take, kuma su suka sani yadda za su yi su magance ta. Kuma zan tuna shi akwai wani tsohon gwamna, wato Simon Bako Lalong, wanda yanzu sanata ne, shi ma maganan da ya faɗa kenan. So a kullum su gwamnatin tarayya, in muka dawo akan wannan karin albashi din, za mu ce sun yi abin da wato kowa ya yaba. Tun daga jiya mutane suna ta cewa shugaban kasa ya daidai, irin an mutane sun rungumi abun sun, saboda ba za ka ɗauki mutum da iyalansa ka ɗauke shi ka kai shi kungurmin jeji yana yaki da mutanen nan, kuma ka ce misali albashinsa bata kai ta kawo ba. To amma ka gan kamar yadda jaridu suka kama, akwai tsoffin janar janar da suka yaba ma shugaban kasa din. To kaga wannan abun da a matakin gwamnatin tarayya kenan. So zamu ce, ni zan ce gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari wurin ganin cewa na farko, saboda ba za ka ɗauki mutum aiki kamar yadda ɗazu na ce ba hujja ba ne saboda an ɗauke ka aiki kace kana da ƙarancin albashi ka je ka sayar da abin da yake na gwamnati, saboda ka yi rantsuwa kai ma za ka kare Dukiya ne da rayuka.
dukiya da rayuka.
So wannan ba hujja ba ne. So amma yanzu alhamdulillahi, tunda su gwamnati din sun fara da kansu, sun fara fahimtar cewa akwai abin da ya kamata a ce su yi, misali sun gaza a ɓangaren su. So yanzu kaga abu ne da ya sun ɗauko wani mataki yanzu wanda ya zai canja
Yanayin da za a fuskanci matsalar To, a daidai wannan gabar, ba tare da na katse ku ba, akan gwamnoni sukan yawan kokawa cewa matsalar tsaron da yake faruwa a jihohinsu, an ji yadda gwamnan Zamfara ya koka, an ji yadda gwamnoni Katsina da sauran suka koka cewa ba su da cikakken iko da jami'an tsaro, ya sanya a cewar su ba su iya tunkara matsalan 100%.
da za a fuskanci.
To, gwamnatin nan ta fito da tsarin yin 'yan sandan jihohi, duk da dai mutane da dama sun soki lamarin 'yan sandan. Ko a yau an ga yadda wasu kungiyoyi da wasu 'yan takarar shugaban kasan zaɓen 2027 suka fito suka ce matakin yin 'yan sandan jihohi a daidai wannan gabar to ba wani abu ne da ya dace a ce an yi shi ba. To, ya kake ganin yin waɗannan 'yan sandan jihohin zai iya kawo sauyi yadda za a fuskanci waɗannan matsalolin rashin tsaro a daidai wannan lokaci?
Yawa, so da yawa gwamnonin jihohi kullum yana wannan maganar da ka faɗa yana cikin koke da suka daɗe suna yi, suna ce sukan ba da oda a yi kaza.
Sai a ƙi, sai an jira Abuja.
Duk da shike mu ba za mu zauna a nan mu ce eh, tabbacin lalle haka ya faru ba, saboda ba mu gudun. To, still zargi ne. To, amma abin da nake son, tunda gwamnoni ne, mutane ne masu mukamai wanda suke da iko a jihohinsu suke wannan magana, so abu ne abin da ya kamata a duba. Kuma zan ce riga an duba, saboda shi ya kawo dalilin da ya sa har aka ce a yi wannan hukumar 'yan sandan mallakan jihohi, zan ce wato state police. To, saboda wannan koke-koke din ne yasa kaga in ka duba wato majalisar tarayya, wato National Assembly kenan, sun fara kwanaki sun zauna, sun fara sun tattauna abin da ya shafi shi gaba ɗaya wannan matsalan tsaro ɗin mata ina za a biyo mishi. So wannan maganan state police da aka ce mutane su kawo a taho da shi a kawo, ba wai mutum ɗaya ne ya zauna kawai ya ce a kirkiro 'yan sandan jihohi ba, wato recommendation ne na
Wato wani ra'ayi ne da ya daɗe, wani shawarwari ne da ya daɗe.
Mabambanta mutane da suka san tsaro a matakai daban-daban suka duba suka gane. Wato ai kamar a ɗazu abin da na faɗa ne, na ce gwamnatin tarayya ba za ta zauna Abuja kawai ta ce za ta yaki harkan tsaro a Zamfara, a Borno misali, a Bauchi, Plateau ko a ina dai misali. So dole sai da gwamnonin jihohi wanda su ne ragaman tsaron wannan jihohi ya rataya a wuyansu. To kagan tunda kagan so da yawa, ba yau aka fara ba, gwamnonin nan sun daɗe suna wannan koke din, suna ce suna samun matsala ko wurin saiko wurin ƙoƙarin aiwatar da tsare-tsare da suke da shi. Kamar ai ɗazu mun gama magana, mun ce abin da zai aiki a arewa maso yamma ba zai aiki a tsakiya ko gabas ba, a arewa maso gabas ba. So dole za ka samu gwamnonin suna da wato matakai na daban-daban wanda ya sha bamban wurin ƙoƙarin shawo kan matsalan tsaro da ya addabi jihohinsu. To tunda su an samu wannan koke-koke din, so mutane da yawa sun, wato kamar yadda na faɗa, akwai expert da yawa a matakai daban-daban wanda suka zauna suka duba suka ba wa gwamnati shawara to akan abin da ya kamata, wanda su gwamnati ma suna ciki. Sannan abin da ya kamata shine wato a yi wannan hukumar 'yan sanda ta jiha ɗin, wanda shi shugaban kasa kansa, ina jin ko kwana 2 ko 3 da suka wuce, akwai sanarwa da ta fito wanda ya ce a yi fast tracking yadda za a yi a gabatar da wannan Yawa, zuwa Watan Satumba nan da za mu shiga.
'yan sandan jihohin. A yi sauri domin a yi a ƙaddamar.
To kagan wannan ya nuna cewa a yanzu akwai alamomi a duk abubuwan da suka bayyana dai a zahiri cewa gwamnati da gaske take yi wurin ƙoƙarin ta tabbatar cewa an yi amfani, an kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro din. To mu dawo wurin zargi da mutane suke cewa gwamnoni za su yi amfani da
wannan 'yan wajen biyan bukatunsu na siyasa.
'yan sanda wurin cin mutane mutunci da sauransu. Yanzu a halin da al'umma suke ciki, musamman su wayannan 'yan siyasa din da suke fitowa suna soke wannan al'amari din, ni abin da nake kira na kullum shine mu zamanto al'umma da za mu ba da hankali gurin ko kana jam'iyyar adawa ko kana jam'iyyar gwamnati, saboda wannan matsala ne da ta shafi kowa. Kuma idan abin nan ya tashi, ba a ware kowa, ba a ware wannan daga wannan ɓangare ke ko wannan addini. Kamar abubuwa da suka bayyana a kafafen sada zumunta, za ka ga kusan kowa yana cikin wani hali. So dole ya kamata su a lokacin da ake ƙoƙarin kawo ƙarshen kawo ana ƙoƙarin ɗauko matakai da za su kawo ƙarshen wannan abubuwan.
matakan da za su kawo ƙarshen waɗannan abubuwan.
Ai a cikin gwamnonin akwai gwamnonin da su ba su jam'iyyar mai mulki, kuma su sun aminta cewa wannan shine yana cikin hanya da matakin da za a ɗauka domin kawo ƙarshen wannan matsalar.
matakin da ya
So ba na son a dinga kallon abin ta gefen siyasa.
A riƙa kallon shi ta hanyar da wannan maslaha ne da ya shafi Al'umma.
al'umma. A daidai wannan gaban, ba tare da na katse ku ba, 'yan adawa suna ƙarfafa ra'ayin cewa, kamar yadda ka faɗa cewa su 'yan adawa suna siyasanta da lamarin, su ma sukan zargi wannan gwamnatin cewa ita ma yanzu ta fi mai da hankali akan siyasa fiye da magance matsalolin tsaro da tattalin arziki. Kana goyon bayan ra'ayinsu?
A'a, to ai abin da nake faɗa, ai sai ka duba baya, sai ka duba baya. Wato kullum wato muna tafiya ne a guri ɗaya, kuma muna tsammanin cewa mu samu wato result na wani wato sakamako na daban.
wani sakamako na
Kullum a haka ake tafiya. Duk gwamnatin da ta zo, ka duba daga ni dai tun daga lokacin da na fara bibiyan siyasa, misali a ce daga shekara 2007 zuwa yanzu, ai kusan haka a haka ake tafiya. Duk gwamnatin da ta kai haka take tafiya. In ka kalli lokacin da Obasanjo ke shugaban kasa, yanzu wane babban shugaban adawa na jami'in adawan? Ai su Atiku Abubakar. Lokacin ai Atiku Abubakar yana mataimakin shugaban kasa misali, ai kowa ya sani a kusan shekara 4 da aka yi na ƙarshe, kusan a rikici aka kare, rikicin siyasa. So abin da nake son kar ya zamanto ma mutane ya zamanto sabon abu, saboda misali ku ba ku ciki, ku ɗauko ku ce a'a kaza ne.
Ok, wani abu ne da siyasar Najeriya ta gada.
Siyasar Najeriya ta gada. Amma tunda su manya ne, mun yadda su irin su Atiku ɗin manyan mutane ne, manya ne, shugabanni ne a al'umma. So ya kamata su riƙa fitowa, su fito ne su nuna hanyoyi da ya kamata a bi a magance tsaro. Ba kowane lokaci ya zamanto duk abin da aka zo da shi kawai za a soke lamarin gwamnati ba. Sannan ai kaman lokacin da ake yaƙin neman zaɓe a shekara 2003 ɗin nan, kusan in ka ɗauko, zan ba da misali.
2023 kenan.
2023. Zan ba da misali da abin da ya shafi tallafin mai ɗin nan. Duk lokacin duka waɗannan manya-manyan 'yan takarar shugaban kasan yana cikin plan ɗinsu cewa sun zama shugaban, in suka ci zaɓe, ajandan su, in suka ci zaɓe za su cire wannan tallafin mai ɗin. Yawwa, to kagan yanzu da shike wani shi shugaba Tinubu ne ya zo ya cire tallafin mai, sai zamanto abin magana har yau.
Amma shi an jiyo shi madugun 'yan adawa, musamman Atiku Abubakar, ya ce duk da yana da ra'ayin cire tallafin man fetur, amma shi ba yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire zai ba, dole sai ya fara ɗaukan matakan da za su iya magance abin da zai biyo bayan cire tallafin man fetur, saɓani yadda shi kawai Bola Tinubu ranar da aka rantsar da shi kawai ya ce ya cire tallafin man fetur, wanda ya jefa a ƙasar cikin kakani kayin da ake ganin har yanzu bata gama fita ba.
To yanzu ai tun da ya faɗa ne, kuma Allah bai yi kaddare shi ya zama shugaban kasa a lokacin ba, ya za mu yi musan da haka? So ba ni son wannan abun ya zama to tun da riga ya furta, sai a bari dama yana cikin abin da ya gaya wa 'yan Najeriya cewa in ya zama shugaban kasa zai yi. So the same thing abin da ya shafi wannan harkan issue n tsaro din, so da yawa mutanen, musamman mutanen arewa, gaskiya arewa muna cikin wani hali, bai kamata a kowane lokaci mu dinga siyasantar da abin da ya shafi wannan tsaro. Ni magana da kullum nake faɗa kenan, ko a rubuce-rubuce na magani ci, akwai matakai, akwai abubuwa da yawa wanda mu a matakanmu ma ba mai wanda in ka duba, in ka koma baya, shekaru baya da can da suka wuce, da me yasa arewa din ta zauna lafiya? Ai akwai abubuwa da yawa wanda da ba wai sai gwamnatin tarayya ne ta yi ba, al'umman ne gaba ɗaya an samu wato me ake kira wato
Wato tana da haɗin kai, tana da sa ido.
Bayan haɗin kai ma an samu durkushewan tarbiyya. In ana maganar durkushewan tarbiyya, daga matakai ne, daga gida har zuwa sama.
Daga gida zuwa unguwa.
So zuwa anguwa. Da in ka san yadda al'umma da take zama, ko mu da muke da ƙarancin shekaru, ai mun tashi mun ga haka. In ka gan irin system da ake operating a da, zaka kana yaro, amma su kowane mutum mai shekaru a anguwanku Zai iya hukunta ka.
zai iya hukunta.
Amma yanzu ba haka ba ne. So kaga ba za ka a anguwa sai ka fara gyara da gida, ka fito anguwa, kafin ka fito har ya hauro sama. Kaga abin yana da yawa. To kowa yana da abin da zai iya
Akwai gudunmawar da kowa zai iya ba da wajen ganin cewa an magance wannan matsala.
Magance abin.
To masu kallo, idan yanzu kuka kamo gidan talabijin ɗin, kuna tare da Kaftan TV Hausa kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja, a cikin shirin nan na shirin jaridu, shiri da ke zuwa muku a kowace rana tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a, da misalin ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 10:30 na safe. Shirin na da zango guda uku. Zangon farko ana karanto kanin labarai daga jaridun Najeriya, a yayin da zango na biyu ake hira da Bakon da muka gayyato cikin wannan shirin kuma yau muna tare da Honorable Sani Muhammad Dan Audi a cikin wannan shirin namu na sharhin jaridu. A zango na ƙarshe muna bayo ku masu kallo dama da kuke bibiyan wannan shiri domin ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da abin da muka tattauna a cikin wannan shirin. Kafin mu shiga zango na uku, wanda na san lokacin shiga zango na uku ya kusan karatu mu, za mu je mu karɓi wannan sako. Da zarar mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da dawowa a daga karɓan wannan sako da muka yi. Kamar yadda na shaida muku cewa za mu shiga zango na uku na wannan shirin, wato buɗe layin waya domin ku kira domin ku bayyana mana ra'ayinku dangane da ganin shirin. Amma kafin mu buɗe layin wayan, bari in dawo wurin Honorable. Kana ganin cewa gwamnatin nan ta zo kusan shekaru 3 kenan, so kuma daga cikin alkawarin da ta yi wa 'yan Najeriya kafin ta zo akwai magance matsalar tsaro. Kana ganin cewa gwamnatin ta cimma nasara ko ta gaza?
Wannan ba za ka ce ta cimma ba, ba za ka ce ta gaza ba, saboda abu ne duk abin da ya shafi tsaro ba za ka alakanta shi ba, abu ne kawai da yadda mutane suke tsammani. Saboda Allah jikan marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari, lokacin da ake campaign a 2015 kenan, mutane da yawa sun ɗauka kawai yana zuwa kamar wani switch ne kawai zai je ya danna a villa komai ya zauna lafiya. Yawa, kamar ai ruwa an ɗauke. To abin da nake son al'umma su gane, duk wani abin da ya shafi tsaro wani lokaci, kamar yadda na faɗa, bai kamata ana siyasantar da shi ba, sai a duba wane matakai gwamnati take ɗaukawa. Saboda ai ko ƙasashe da suka ci gaba gaba ɗaya a duniya wanda aka yi su, har yanzu ba za ka ce kashi 100 suna akwai matsaloli su ma da suke fama da shi na tsaro. So za mu ce a yanzu gwamnati tana ƙoƙari wurin ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro din, musamman kamar matakai da ɗauka. Gashi yanzu a nan da safe a cikin jaridun da kuka tattauna an kara ma sojoji albashi, kuma ana ƙoƙarin yin 'yan sandan jihohi. To akwai matakai da yawa wanda gwamnati ta ɗauka. Misali, tana ganin shi bai iya kawo ƙarshen abun ba. So abu ne matakai matakai ne ana zuwa. Sai a tunanina ya kamata a ba wa ba a irin ya kamata a ba da
ita gwamnatin dama.
Dama yawa ta aiwatar da.
To kana ganin har yaushe? Saboda 'yan Najeriya za su ce su fa sun yi zaɓen nan ne tun farko 2020 saboda matsalolin nan sun dame su, kuma suna ganin gwamnatin nan za ta iya, shi yasa suka zaɓe ta. To kana ganin har yaushe za su sake bata wannan dama?
Eh, ya yanzu ka ce shekara 3 ne ai. Tunda kuma abu na gwamnati a gobe ma za a iya canja. Yanzu kaman kafin jiya, kafin yau mu karanta mu, a babu wanda ya san cewa za a iya karawa sojoji ma wannan kuɗin. Sai a jira, ba wanda ya san gwamnati nan za ta iya cimma ta yi wannan hukuman 'yan sandan jihohi da ke ƙoƙari, tunda an ce zuwa September, sai a jira. Akwai abubuwa da yawa wanda muke tsammanin cewa kafin gwamnatin ta zo ƙarshe za a iya cimma abin da ya shafi tsaro din.
To masu kallon mu, za ku iya kira lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinmu kamar yadda aka saba, ku kira domin ku bayyana mana ra'ayinku dangane da abin da muke tattaunawa a cikin wannan shiri na shirin jaridu, shiri da ke zuwa muku a kowace rana tun daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 10:30 na safe. Sunana Muhammad Ammar, jagoran shirin a wannan rana. Muna tare da Honorable Sani Muhammad Dan Audi, a mai shiri kan al'amuran yau da kullum, kuma jagoran matasa mai wayar da kan matasa, wanda ya shigo cikin gidan nan namu na Kaftan TV Hausa domin tattauna wasu daga cikin kanin labaran da muka karanto muku da kuma maudu'in da muka ware a wannan rana domin mu tattauna. Wani ya kira amma mun rasa shi, ga wani ya sake kira, bar mu ɗauka mu ji da me yake tafe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, muna tare da wane ne kuma daga ina?
Da safiya, da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya, ina muku fatan alheri.
To barkan mu dai, mu ma muna maka
Ina ma ba fatan alheri kuma da shi gida lafiya. Abu.
Ok, Mala Abu Oga, barka da zuwa. Menene gudunmawarka a cikin shirin? Assalamu alaikum. Mala Abu Oga, kamar inda kake babu sadarwa sosai, mun rasa ka.
Hello?
Yawa, yanzu muna jin ka.
Yawwa, nace gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba ta nasara akan mulkin da take aiwatarwa a kai ba. A cikin shekarun shi guda 4 da yake kwashewa, ya cinye shekara kusan 3, na kusan ya cinye shekara 3 da watanni. Yanzu don Allah duk mutum da ya kawo shekara 3 da suka wuce da watanni da yawa. Sai ɗan watanni da suke gabata shi ne za a zo a ce za a cimma Ina tabbatar maka ba wata gwamnatin da talakan Najeriya ya zaɓe ta da hannunta ya zo tafka babban asara kuma ya tafka babban da na sani irin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Domin duk gwamnatin da ta kasa kare maka jinin, ta kasa kare maka jininka da dukiyarka, wannan gwamnatin ta saka ta a cikin gwamnati. Ana samun gwamnati ne da ke ikon da za ta kare maka jininka da dukiyarka. Sai ka ɗauko harkoki na tattalin arzikin ƙasa, ko ina ka ɗauko, musamman mu 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa ta tabbatar maka ba gwamnatin da suke shan wahala irin wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Domin komi da komi an kare tattalin arzikin shi. In kana jari naira miliyan 1 ne, yanzu naira 200,000. Kuma sakamakon wannan kuɗin da suka kare, Bola Ahmed Tinubu shi ke kwashe mana kuɗi, ke sa a jikin shi.
Amma wannan zargi ne, baka da tabbaci.
A ina tabbas, a man fetur ko ina man fetur, ka duba ɗan jarida, ka duba fetur ba zan shi a naira 85 ko naira 200. An mai da man fetur ya kai naira 1,500, naira 1,400, naira 1,300. Duk ɗan abin da ka samu a nan a hannun gwamnati ke gantalewa. In kai direba ne mai dakon man fetur, a hannun gwamnati kuɗi suke gantalewa. Ya ilahi, talakan Najeriya ne ne samu kuɗi a kan shi? In ka je asibiti na gwamnatin tarayya ko na ba magani, in ka biyo hanyoyi, hanyoyi babu kyau, in ka kwanta a gida ba ka iya bacci ido ɗaya. To ya Rasulullahi, ta ina ne za mu iya auna wannan gwamnatin da za mu ce ta samu nasara kai? Domin dai a matsayina na ɗan jihar Katsina kuma na ɗan wanda yake a jihar Katsina, lalle wannan gwamnatin ba ta ci nasara ba. Kuma insha Allah da biyan Allah kan mutum zaɓe za mu gaggawa mu kare ta, domin Allah kawo gwamnatin da wannan alheri. Ɗan jarida, ku tashi lafiya daga
To mun gode so, Malam Oga Habu, da gudunmawarka a cikin wannan shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna tare da wane ne kuma daga ina?
Kana tare da Alhaji Abubakar Dan Hausa ne, Jihar State, Kontagora.
To Alhaji Abubakar Dan Hausa, barka da shigowa Kaftan TV.
Alhamdulillah, babban bako ina ganin kamar yadda yake matashi, muna tunanin su ne manyan gobe.
Na'am.
To a gaskiya a bayanin shi ya gaza. Saboda me dalilin gazawa? A in za ka to gaskiyar magana, ko da kana ni jam'iyyar gwamnati ne ita cikin ta nake, amma a maganar tsaro gwamnati ta gaza. Ba a ce ba ta bakin ƙoƙarin ta ba, amma magana na gaskiya ta gaza. Kuma idan gwamnati ta kawo ƙarshen wanga abu yanzu a cikin shekara ɗaya, dama abin da muke faɗa gaskiya ne, mun tabbatar da tana iya wayi ne ba ta yi ba. To kuma tunda tana da buƙata a gare mu yanzu tana ta yi, to in ta yi ba ta yi laifi ba, mu muna buƙata a yi muna ko yaushe ne, ba za mu ce an makara ba, amma mun sha wahala. Kamar magana da yake na 'yan sanda jihohi, a ya haƙuri, ba ko ɗan adawa ba ko wane ne, abin da ake kira san zai faru shi ake gudu da gudun 'yan sanda jihohi. Saboda ka duba yanzu harka ta rashin adalci da ake gudanarwa da jama'an tsaro, to ta yaya aka ce suna ƙarƙashin gwamna, ya menene wa gari zai waya? Kaga abin ba mai daɗi ba ne, tunanin da ake yi kenan. Amma ko da yake mai tunanin alheri mu ɗauka ba haka ba ne. Sai magana da ministan tsaro ya yi, Christopher Musa, to za mu gaya mashi maganar da ya yi, inda ya yi da bakin nan take ba ta da amfani ga 'yan Najeriya.
Me yasa?
Saboda in tana da amfani yanzu mu, bari in faɗa maka, ina Mariga Local Government. Kuma akwai inda aka aje camp ɗin sojoji, wani gari da ake ce Magana. To tsakanin shi da Mangoro kila bai kai kilomita 5 ba. A yanzu maganar gada ake, ana ruwa ruwan sama kamar da bakin kwarya, amma wallahi barayi sun tunkaro garin suna faɗa da yan gari, wallahi ba sojan da ya zo ba, kuma wanda ya kawo musu ɗauki sai dai Allah. To saboda haka duk maganar da yake faɗi, sannan ka sani da ba da gaske ake yi ba. Duk maganar da muke akan maganar tsaro, har yau an kasa samu a kalubalance mu. Ashin ana nan gwamnatoci ba su jin maganar gada muke ta kawai yada labarai, wanga gidan talabijin da muke faɗi in ƙarya muke a kama mu, mu gwada gaskiya magana. To yanzu soja ya ɗan ɓarawo ya ido saman mashin, kuma sun yo yamma sun nufa ta Kontagora. Ina suka yi, ina suka yi, Allahu alamu. A yanzu maganar da nake da kai, to sai aka yi an kasa kalubalanta mai dan da maganar tsaro da gaskiya ake yi. Allah ya sake zuwa Musa yana ji na, maganar da ya faɗi mun gaya mashi ba gaskiya ba ne, ba mu ce masa bakin ƙoƙarin su an kuma ana yi yanzu ga waɗanda sun taso ba sai da suka yi ba. Saboda haka tashi a gama da su inda gaskiya ke yi.
To mun gode sosai da gudunmawa a cikin wannan shirin. Mun gode. Assalamu alaikum. To wannan mun rasa shi, in yana kusa zai sake kira. Honorable Sani Musa Dan Audi, kaji abin da masu kira suke faɗi.
To kaga kaman shi na farko wanda ya ce shi a tunaninsa, Habu Oga wanda ya ce gwamnati ta gaza.
wato Habu Oga kenan.
Kagan abin da nake son mutane su fahimta kowane lokaci shine, ni ba wai mai kamar yadda yake tunani ce ba.
ba mai kare gwamnati
Ba mai kare gwamnati ba ne. Amma abin da nake son ni, abin da na ce in ya bibiyi shirin, ni na ce a daina siyasantar da abin da ya shafi harkar tsaro. Saboda kuma da yake maganan Lokacin da Bola Tinubu ya zama shugaban kasa, kowa ya sani wajen ana amfani da wajen mafiya yawan kuɗaɗen shiga da aka samu wurin wato servicing debts, ana biyan bashi.
Ba tare da na katse kuma za mu dora, ga wani ya kira, bari mu ji, yana ta kira, bari mu ɗauka sai mu ji abin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Ammar, barka da asuba.
A malam sakataren jam'iyyar PRP daga jihar Plateau.
Haka yake, Malam Ammar, an tashi lafiya?
Lafiya kala, alhamdulillah.
To Malam Ammar, muna babban bako barka da zuwa.
Babban bako yana jin ku.
To gaskiya babban bako ya ɗauko magana tiryan tiryan, kuma sai a wani gu ya sauka a shoulder. Menene sauka a shoulder, Malam Ammar? Makaho, makaho da baya gani sai dai ya laluba. Idan ya ce ƙasar nan wai har za a mai tambaya a ce wai an an ba za a ce eh ko a ce a, to tsakani da Allah san zuciya ya zo. Tsakani da Allah, maganar tsaro gwamnatin Najeriya ta gaza. Saboda mu kullum idan muka yi magana ana ɗaukan maganar mu ne ana kallon ta a matsayin mu 'yan adawa. To kullum mu kiran da muke yi, idan muka faɗi magana ta adawar, a ɗauke ta ta adawar ce a matsayin a ajiye ta a adawa. Ta gaskiyar a zo a faɗe ta. Malam Ammar, a gidan kafafen yaɗa labaran nan na sha magana akan ƙarin albashi nan. To yau da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce
A nan ya ji kokinku, gashi ya ƙara da kashi 80. An ce yanzu mafi ƙarancin albashin soja 187,000.
Kaika to dan muna adawa da gwamnatin APC sai mu ce ba za mu yaba mai ba ƙarin albashin sojoji da yi? Ai mu mun gode mai da ya amsa wannan kira ya ƙara musu albashi. To har ila yau ba ma sojoji kaɗai ba, muna roƙon 'yan sanda ma a musu haka, immigration ma a musu haka, saboda Malam Ammar, ba za ka tausaya wa mutanen nan ba sai ka je wuraren da suke gabatar da aiki. Wallahi Malam Ammar, ka gan su za ka ji tausayi. Ina ba da reference da jiha ta jihar Plateau, akwai fire service wanda yake cikin karamar hukumar Jos ta Arewa. Wallahi Malam, amma a yanzu haka wanda yake musu ya je dubun, idan ya kalli gun da suke aiki sai ya tausaya musu. Idan ya kalli gun da suke kwanciya, katifu ba su da shi, ba wai muna tona musu asiri ba. Wallahi katifu a waya suke shimfiɗa tabarma su zauna, ma'aikatan gwamnatin tarayya suke kwanciya. Malam Amur, wata irin ƙasa nake ciki tsakani da Allah? To kaga yanzu wannan abin da gwamnati ta yi, sai mu ce ba za mu yaba mata ba dan muna adawa da ita. Ya yi abin da za mu yaba, sauran jami'an tsaron kuma a duba su. Sannan maganar 'yan sandan jihohi, wallahi Malam Arba, mu har gobe muna ganin ba alheri ba ne akan wasu wuraren. In dai gwamnatin da gaske take akan matsalar tsaro, ta buɗe portal a ibi sojojin nan, ta buɗe portal a ibi 'yan sanda, a ibi civil defense. Saboda Malam Ammar, duk wannan kashe-kashen da ake yi a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, wallahi har yanzu matasan arewa ba su gaji ba da matasan Najeriya. Har gobe in za a buɗe aiki a ce za a ɗibi 10,000 ne, wallahi sai ga mutum sama da 50,000 sun ba. Saboda menene? Sun sa zuciyar za su taimaki ƙasar, ba sa duba albashinsu, suna duba makomar ƙasar ne da makomar 'ya'yansu da matansu da 'yan uwa baki ɗaya. Babban bako da Malam Ahmad, da fatan za
To mun gode sosai, sakataren jam'iyyar PRP. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkamu da wannan lokaci. Muna tare da wane ne kuma daga ina?
Malam, barka da safiya.
A barkanmu dai, dan mutan Dutsen Wai.
Da kai da babban bako, suna na Ali Shaibu Alayi Lima a garin Dutsen Waya, ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
To Malam Aliyu Sha'ibu daga Dutsen Wai, muna maka barka da shigowa Kaftan TV.
Na'am, game da maudu'i da ake tattaunawa, da farko 'yan sandan jihohi, ni abin da zan ce akan nan wurin, ana ta magana akan 'yan sandan jihohi, 'yan sandan jihohi. To 'yan sandan jihohi, tun da 'yan majalisu sun zama 'yan anshin shata, sun bi gwamnati, suna sun firgita su, an wannan ɗinsu kawai, suna bin gwamnati, suna jin tsoro, sun sa hannu, doka ya tabbata za su kirkiro, to shi kenan sai a bar su. Amma Allah zai yi maganin abin, domin wasu 'yan sandan jihohin nan ba harkar tsaro za su iya ba, tun da soja ya kasa shiga daji, to ɗan sanda ne za a kirkiro sabon ɗan sanda da bai san training ba, bai ma san komai ba, kuma
An ce za a yi musu horo na musamman, kuma su waɗanda za a ɗauka 'yan asalin jiha ne. Alal misali, in ɗan Kubau, ɗan ƙaramar hukumar Kubau aka ɗauka, to a Kubau zai aiki, kuma ana tunanin ana aka haife shi, to duk ya san yankunan.
Har ko wasu za su ji a jikinsu.
Me yasa?
Domin idan an za a amfani da su a dinga musguna ma jama'a, kana tunanin yanzu gwamnati ta ɗauki ɗan Dutsen Wai ta bashi, kuma ɗan Dutsen Wai idan ya yi rashin gaskiya ma ba zai iya hukunta shi ba. In ko da to ya san ƙarshen ta ko dai a dangi a ce mishi kai ɗan uwan naka ne kaza, za ka ma abu kaza, ko ka shi da gaskiya, ko kuma a'a ya ci na jaki a wajen abokan shi ne kila. Ka gane? To saboda haka maganar cewa 'yan sandan jihohi an ce su shiga daji su yaƙi 'yan ta'adda, kai ka san wannan abin kawai na sha na fatan baki ne. Sannan maganar ƙara albashi da aka ma sojoji. To wannan abun dama in an yi daidai za mu yaba. Wannan za mu ce an yi an kyauta, domin mutanen nan suna shan wahala, suna cikin daji, a ce wai ɗan sanda wai mafi karanci a ce yana ɗiban kuɗi ƙasa da 100,000, yana barin iyalan shi ya shiga daji ya kwana da kwanaki, wata da watanni, yana abun nan, kuma ƙarshen ta ma idan bai ba abun nan ba za a iya kashe shi yana cikin wannan. Wallahi ba zan iya ba. Amma idan aka a gyara musu za a ɗan ji daɗi, ko da iyalan suka tura ma da na abinci sun sa ya abu, amma ba wani sojan da yake iya ɗaukar nauyi, shi yasa ma ba su cika yin aure ba. Kaga an ɗaure ma fasikanci, tunda ba su da nauyin da su ɗauki iyalai, sai su ta fasikanci. Kaga ko ta nan wuri an yi maganin a za a rage wani abu. Bayan haka, maganan gwamnati wai a harkar tsaro tana taɓuka komai, ni ban ga abin da take taɓukawa ba. Gwamnati ƙasa kamar Najeriya da kuɗi da komai, amma a ce wai 'yan ta'adda wasu tsirarun mutane sun gagare ta, haba, wannan abin akwai ban mamaki. Amma da yake ta yadda za a gane cewa abun kawai ganin dama ne, da lokacin da ƙasar ina ne da aka so a juyin mulki a nan Afirka har
Ƙasar Jamhuriyar Benin.
Eh, wasu sarki mishi juyin mulki, amma da yake a nan abin da ake so ne an tashi sojoji da drone da me da abin da an tura su ƙasa, sun je sun kwato shugaban ƙasan, juyin mulkin bai yi ba. Me yasa ba za a ma 'yan ta'addan ba a tashi drone, a tashi sauran abin nan don a bi dazukan nan a musu lugudan wuta, a yi wafi ɗin su kawai mu huta? Eh, amma yanzu da kana da keken napep ko mashin, an kosa ne ka je ka ɗan shiga oba take a sa ka a cika taron 40,000, bayan kai alas kake nema ko baka taka ma gwamnati ba. Shi yasa sai su bar sana'an keken napep, su bar tuƙin moto, su bar tuƙin mashin, a bar kanikanci, a koma ga inda za a ce a samo miliyoyi. Kaga ɗaure ma ta'addanci gindi.
To Malam Aliyu.
Abun gwamnati ta duba wannan abun ne a ƙasar nan.
To mun gode.
Magana Aliyu Shu'aibu a Dutsen Wai, a layin Liman Dutsen Wai, a ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
To mun gode.
Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari.
To mun gode sosai da gudunmawarka a cikin wannan shiri. To Honorable, kafin masu kira su ci gaba da kira, duk da na ga wasu suna ta kira, muna amfani da wannan dama domin ba su haƙuri, abin da yawa. An ce idan dambu yawa baya jin mai.
Haka ne.
So muna amfani da wannan dama muna ba su haƙuri, ba da gangan muka ki ɗaukar wayansu ba. A matsayinka na jagoran matasa, kana cikin ƙungiyoyin matasa daban-daban, wace rawa kake ganin matasa za su iya takawa wajen tabbatar da zaman lafiya a wannan ƙasar ta?
Na'am, da farko kafin baka wannan ansa, ina son in yi amfani da dakika kaɗan kawai na ba ma in haɗa gaba ɗaya wayannan mutane magana in ba su ansa.
Dukansu da suka kira.
Kagan mutane suna ta koke akan magana abin da ya shafi wannan 'yan sandan jihohi ɗin nan. Wato abin da nake son mutane su fahimta shine, al'umma su gane shine, wato akwai shi Bature ya yarda da cewa babu wani abin da zai yiwu sai ka gwada. So maganan a ce an yi ta amfani, yanzu Najeriya tun shekara 66 ake wannan 'yan sandan tarayya da waye da sauransu, kuma ana ta fama da wannan matsalolin, kuma babu, ba samu sakamako mai kyau ba.
Ake ta tabarza dai. sakamakon da ya kamata ba.
Sai yanzu a cikin ai kamar yadda na faɗa, na ce ba shugaban kasa ne kawai zauna a Abuja ya ce a yi 'yan sandan jihohi ba.
An daɗe ana ba da shawarwari.
Kenan. Su gwamnoni ɗin nan, su bayan gwamnoni akwai masana tsaro a matakai daban-daban wanda suka fito suka ba da shawarwarin da ya kamata a yi, suka ce ya kamata a yi 'yan sandan jihohi ɗin nan, domin ai yana ai za a yi kusan haɗin gwiwa ne. Ɗazu ka yi wani magana kuma na saurare ka, duk kuɗi da gwamnatin tarayya za su ɗauka. Shi wannan da yake magana cewa ya kamata a ɗauki drone a yi waye a je a faɗa ma 'yan ta'addan nan. Yanzu in ka san misali duk biliyoyin kuɗi da gwamnati za ta ɗauka ta sayi wannan abubuwan, musamman kamar yadda ɗazu na ce, shi abin da ya shafi harkan tsaro ɗin nan fa, harkan tsaro is local, mutane ne sun san su waye. Ai na faɗa kuma.
Kuma na ji daɗin da ka bashi ansa, kake ce masa idan aka ɗauki mutum a karamar hukumar Kubau, a Kubau zai aiki. Domin in ka ɗauki soja misali, ka ɗauko soja daga Lagos ko daga Abia ko Enugu ko daga Port Harcourt, kawai ka ɗauke shi ka wurga shi a wani jeji, a ta ina zai fara?
ko daga Abia,
So wa'annan dole akwai wato abin da ake kiran intelligent gathering. Su wa'annan mutanen gari da za a ɗauka din, ai yanzu a bayan wa'annan ma ai akwai forest guard ai, wanda ake son a yi amfani da su wurin shiga jeji da sauransu. So wa'annan bayan an ce in an yi 'yan sandan jihohi kawai shikenan an ba su ragaman tsaron jiha ba. Akwai collaboration tsakanin su da gwamna wannan din da kuma jami'an tsaro na gwamnati.
sauran
So ni ban ga abin da mutane za su tsaya a dinga ce a'a, gwamnonin aka ba su.
Yanzu kafin ka je maganan ka kan tambayan da nema, bari mu ɗauki wannan kiran saboda lokaci yana mana harara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, muna tare da wane ne kuma daga ina?
Tashi lafiya, kana tare da Ibrahim Attahir Mariga, Local Government, jihar Niger.
To Malam Ibrahim Attahir Mariga, menene gudunmuwar ko in ce ra'ayinka a cikin wannan shirin?
A ji labarai da kuma zai bayani akan tsaron da ake, rashin tsaron da ake fuskanta a Najeriya. To wannan gaskiya ƙalubale ne, domin gaskiya akwai wanda yake ana tsunfa suna walwala, ko ba gaskiya ba. Akwai masu son tsaron, akwai wanda masu tsaron. Domin akwai waɗanda rashin tsaron su wani ci gaban aljihunsu ne gare su, ko ba gaskiya ba. Shi yasa ba son rashin tsaron ya ƙare. To gaskiya yan ba an yaƙi irin waɗannan ba, to tsakanin da Allah rashin tsaro a Najeriya yanzu aka fara.
Subhanallah.
Wallahi sai dai Allah ya kawo mana. Yanzu akwai wani abin nan da yake ba lokaci. Wallahi akwai wani shugaba da aka abun nan aka kama da abun nan, sai da aka shi a gaban gwamna. Abun nan gani wallahi sai da aka shi gaban gwamna, wai shaitan ne ya sa shi ce ya ƙaramin shaitan.
A jihar Zamfara, wanda aka ba da labari a jihar Zamfara.
To kaga ire-iren wannan akwai su da yawa kuma ka sani kuma. To kaga ire-iren su yan ba a kuma kaga ba ma ya wuce ba mishi komi ba.
Ba a ba da cikakken bayani ba.
Akwai ci gaba. Saboda haka wallahi abubuwan in dai ba an tashi tsaye ba, duk wanda ke da hannu duk wani wa aka kama shi, to a yi mai hukunci. Wala ba zai abin da ba zai kare ba. Sannan kuma na ji ƙarin da shugaban kasa yawa sojoji. To gaskiya yana da kyau a yi musu ƙarin kuɗi, saboda su ne ke wahala, suna shiga daji a kashe su, wani a cire mai ƙafa, wani a cire mai hannu, suna wajen wahalhalu ba sosai. Amma za a ga su 'yan majalisu, za a ga ɗan majalisa an zaɓe shi, in cikin sati guda ya riga ya kusance ko da sauka da wayar ƙara wani abun nan talauci. To kaga ni zai hana
masu ba da tsaron rayuka a ce su ma sun amfana da irin wannan?
To ka gani su ya kamata a ce sun amfana da wannan. Ci da gidan shi ma ya gagara, yana da iyali da sauransu, kuma su ne masu tsaron ƙasa, masu tsaron rayuka da mutane. Saboda haka ni kamata ya ce ɗan majalisun nan da na rep da na abun nan, ya kamata suke wala cinye kuɗin Najeriya. Wala malam, suke cinye kuɗin Najeriya, saboda ba wani aiki suke yi ba. Wani inda ya ci zaɓe bai tsara cewa maza ba shi yana Abuja zama, yana Abuja zaman ne. Suke cinye kuɗi don ba su da wani abun nan da amfani nake gani wallahi ba fara. Saboda haka yan sana ana gyarawa a gyara.
To mun gode sosai da gudunmawarka a cikin shirin.
To ina muku fata da alheri, kuma Allah ya ƙara ma ƙasar Hausa, ƙasar TV Hausa, Allah ya ƙara mata daraja da ɗaukaka.
To amin amin, mun gode sosai.
Na gode, ku tashi lafiya.
To mun gode sosai. A honorable, kuna magana sai na ɗan tare numfashin ku. A tambayan da baku amsa ba yanzu shine, wani irin gudunmawa kake ganin a matsayin kana jagoran matasa, kana hulɗa da matasan nan, kana shiga cikin su, wani irin gudunmawa kake ganin za su ba da wajen samar da zaman lafiya a ƙasar nan?
Yawa, ni a matsayina na shugaban ko jagoran matasa a matakai daban-daban, abin da kullum muke ƙoƙarin yi, ko in ce muna yi, shine muna ƙoƙarin wayar da kan matasa ɗin nan su fahimci cewa su ma shugabanni ne na al'umma a matakin da suke.
So dama shi shugabanci ba sai kana riƙe da wani makami wani gwamnati kafin ka zama shugaba ko na siyasa ko waye ba. Akwai gudunmuwa da ya kamata a ce matasa suna bayarwa, musamman wurin wayar da kan al'umma. Saboda in ka tafi wannan kafa ta sada zumunta, wato ta Facebook ko ta ina ɗin nan, kashi 99 zan ce maka matasa ne. Ba za ka je ka samu wani tsoho wanda yana shekara 80 ko 70 ka gan shi yana Facebook ba. So irin maganganun da mu matasa muke yawan yi a wa'annan kafafen sada zumunta din, wani lokaci shi yake, misali, zan tuna lokacin da aka yi garkuwa da marigayi General ɗin nan, General Rabe.
Rabe.
Yawa, ai hukumomin tsaro sun fito su yi magana daga baya, suka ce ai rubuce-rubucen da matasa suka dinga yi ne a kafafen sada zumunta shi ya triggering wa'annan mutanen ma har suka san wa aka kama. So yana da kyau a ko da yaushe mu matasa mu zamanto muna da kyakkyawan zato da kyakkyawan fata ma mutanen da suke kan misali ragaman mulki, saboda akwai matasa da yawa din wanda aka gwada su, aka ba su makaman gwamnati din, kuma aka ga ba su iya yin komai. So wani lokaci an ce na waje shine gwanin kokuwa. So a matsayi na ni na matashi kuma dan arewa, abin da nake son mutanen al'umman arewa su fahimta cewa muna cikin wata jaraba ne wanda dole dukkanmu sai mun tashi mun haɗa kai kafin za mu iya shawo kan wannan matsalar. Kamar yadda ɗazu na faɗa, ana bukatan malamai, ana bukatan shugabannin masarautun gargajiya, ana bukatan matasa a kowane mataki na al'umma. Sai mun tashi mun yi tsayin daka.
Tun daga mai unguwa, hakimi, sarki, duka.
tun daga mai unguwa, Saboda ai ba ɓoyen abu ba ne, mun ga a wasu jihohi wanda su gwamnatoci daban-daban suke fama da wasu wanda aka ba su amanan al'umma ma a wannan matakai da muke magana da kuma suka ce amanan al'umma, kuma in aka zo aka zauna, komai za su ce maka gwamnati, gwamnati. To kuma abin da nake son again mu mutanen arewa mu fahimta shine mu nan muna magana ne akan abin da yake shine wajibi, ba wai magana ta siyasa ba. Yanzu misali, an ka kalli key positions, misali da abin da suka shafi Manya-manyan mukaman tsaro ɗin, a lokacin da shi shugaba Tinubu ya zo, one of the greatest abin da shi ya misali ya gaje shi a gwamnatinsa, wannan matsalan tsaron yana ciki.
manyan mukamai.
Sai duba to a ina ne ta fi ta'azzara? Ba an ce babu shi a kudu ba, ina ne ta fi ta'azzara? An ce yankin arewa ne. So akwai manya-manyan mukamai da ya ɗauko wanda suka shafi tsaro din ya bayar. Yanzu kamar ministan tsaro da babba da ƙarami da shi Christopher Musa ɗin da Matawalle, sannan mai ba ma shi shugaban kasa Malam Nuhu Ribadu, ai duk yan arewa ne.
shawara kan harkokin tsaro,
So wayannan mutanen ya kamata, abin da ya kamata mu mu yi a matsayin mu na matasa shine mu zamanto akwai haɗin gwiwa tsakanin mu, saboda mu ci gaba da wayar ma al'umma kai da kuma matasa. Saboda kamar abin da nake gaya maka, duk kuɗi da gwamnati za ta ɗauka ta sa a harkan tsaro, idan al'umma da kansu ba su tashi suka ba da gudunmuwa suka, ai su ma al'umma su ne gwamnati ai. Idan ba al'umma fa ba gwamnati. Ga na ba da misali kamar ɗazu shi wannan wanda na je waya daga Plateau ɗin nan, ai shi Plateau is a very good reference. Misali, ai lokacin da shugaban kasa ya je, ai na gaya maka, ya ce wannan su mutanen shugabannin al'umma ta jiha din, kamar da ya shafi tsoffin gwamnoni da masu sarauta, su za su zauna su tattauna, saboda shi yanayin issue-n tsaro da mutane suke magana ɗin nan, ai na gaya maka akwai bambanci, kamar arewa maso gabas, yamma da tsakiya daban-daban ne. So ba za ka ɗauko wani
matakin da za a ɗauka a can ba irin shi za a ɗauka a nan ba,
saboda kawo shi Plateau ya aiki, saboda akwai bambancin Yanayin tsaron.
yanayin tsaron. Abun ma da ya haifar da rashin
tsaron. Dole sai mu al'umma mun tashi a duk matakin da muke, mun tashi mun yi abin da mu ma kanmu ya kamata, ba wai kowane lokaci mu ce gwamnati, gwamnati, gwamnati ba. Idan ai sai mu koma baya, mu koma baya, da ya ne kasan take? Ai layi aka saka, shi sa muka zo muka samu kanmu a halin da muke ciki.
To, Honorable, muna yi maka godiya da amsa gayyata mu da kai a cikin wannan shirin. Tuni an fara daga mana hannu, an ce mu tattara ina mu ina mu bar wannan ɗakin shirye-shirye, lokacin mu yayi. Dama kamar yadda yake bisa al'adar shirin, ana fara da misalin ƙarfe 9 na safe kuma a kammala 10:30, kuma yanzu haka ina ga 10:30 saura minti 2. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV Hausa da take ɗaukar nauyin wannan shiri, Tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a, da misalin ƙarfe 9 na safe zuwa 10:30 na safe. Kuma kamar yadda yake bisa al'adar shirin, muna karanto kanin labarai, daga bisani mu shigo da bako cikin wannan shiri domin mu tattauna wasu daga cikin kanin labaran da kuma maudu'in da muka zaba domin tattaunawa a wannan rana. Daga bisani mu baiwa ku masu kallo dama ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku. To muna amfani da wannan dama domin mika godiya ga dukkanin waɗanda suka samu kira kuma muka samu damar ɗauka suka ba da gudunmawarsu a cikin shirin nan, da waɗanda suka kira ba mu samu damar ɗauka ba saboda ko matsalar sadarwa ko kuma saboda matsalar lokaci ko kuma saboda sun kira a daidai lokacin da wani ake magana da shi, da kuma shi bakon namu da ya amsa gayyatar mu ya yi takanar sai shigo cikin wannan ɗakin watsa shirye-shiryen namu domin a ba da gudunmawarsa a cikin wannan shirin. Muna yi masa fatan alheri, muna kuma da Allah ya maida shi gida lafiya. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida, ni Muhammad Ammar da na jagoranci shirin a wannan rana ta Laraba, 5 ga watan Agustan 2026, daidai da 21 ga watan Safar 1448 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, nake ce mana mu wuni lafiya.